Yau Allah cikin ikonsa, dalilin wa dalilaka, mun karɓi bakuncinsa da maraicin nan. Ni Ibrahim Fati, Baban Fati, nake cewa da ku, ku bani aron kunnuwanku. Malam Muhammadu Gambu, ko da yake ta cinye gamban, mune maka barka da zuwa cikin wannan shiri. Gambu, kafin tafiya ta yi nisa, ka ba mu labarin yadda ka tsinci kanka a makaɗin 'yan ƙaddara, da yadda Allah Ubangiji ya nufa ka kewaya ka gama lafiya, da yadda har dalilin da ya sa ma ka ajiye, ka tattara, ka bawa yaran yanzu filin wanda yake sha'awa ya ɗauka. Kai kam ka tuɓe rawanin naka ka ajiye na kiɗi. Za mu so mu ji a taƙaice, a gurguje, Gambo, tarihin naka.
To, ainihi ni tashi na, an haihe ni wani ƙauye da ake ce ma Hogada, ƙauyen Jega ne.
To, Hogada.
Mai Hogada.
To, ina jin ka.
A lokacin nan da na tashi, sai na tashi da rigingimu na Ƙuruciya, ina ta yadda na ga dama.
ƙuruciya.
A haƙiƙa sai na ɗauke abin ina harbi na kibiya farko.
To.
Sai daga in zo makaranta ta allo in dawo can wurin garin makaranta, sai na ga wani gari, muka je wani gari, sai na ga shawa bindiga, sai na sayo. To, in na zaka sai in ɓoye abita, ba na son a gani gida. In na tashi harbin na tashi me sai in zo can ruga, ina da wasu uwayen gida Fulani. Mu je in yi harbin nan, harbin nan, to ina da yin shi haka haka, har ya zan na hito ga hili nan. Muna da wani gari da ake ce ma Jan Dutse, akwai wani ana ce mishi Ba Mai Katakare. Wani maharbi ne, mahauci ne. Sai na ga bindiga gare na saya. Ita wannan na saya ta, sai na hito ga hili. To sai ya zan ni ina da ra'ayi na caca tun ba kati. Ana ina Ana wuri, babu kati.
Ta wuri kake nufi?
Sai ya zan in ba wuri ɗin nan sai ga wani abu ya shigo lido. To in ba mu da ɗan lido, ba mu rasa ɗan suga. Sai mu yi mishi shedodi a wa lido. Haka dai muna yi, muna sayan buke, muna cacan mu. Muna sayan buke, in ka cinye sai a sai kanda a tashi, wani na tashi da sisi, wani na tashi da taro. Mun ɗauki abin abin masha'a. Sannan ba mu gane ɓarnarta ba, kuma ba inda iyayen muke yi ba, balle a gane. Sai ya zan ni ga in mun ka saka gari ake wasa, sannan ɓarai daji suke. An kai wasa sai ga sun muhimmanci caca da su, gobe in na ta yawo daji da bindiga ta sai ga su kwanci. Kaga babu ɓoyo, ni sun san ni, ni na san su.
Eh, kai ka tafi nema daji amma su suna bacci.
Su suna kwanci. In dare yayi aka shigo gari wurin caca, gani na da halbi na, in wata wasa ta muka je za a halara wurin caca. Har yanzu dai ba gudu ba ɓoyo ni
Ba sa kyamar ka, ba ka kyamar su.
Dole babu wanda za su yi hannun san sana'a mi ka kai su daji. Sannan barawo bai shigo gari. Can daji ina iske su, in ina da ruwa ga salkana ba su nake. In ga gora ne irin gyanɗama na mai dogon waya haka, ba su nake. Takan ɗauro mu zamna mu yi caca don ba ni tsoron kowa sannan. Tunda kai, to kana da wuka, ina da bindiga.
Su ma in sun ɗan kwato kuma suna ɗan samma.
Kana in muna da caca kawai.
To.
In sun cinye ni sai in tiyata. In na saka in suna jin yunwa, in ina da nama suna saye garan. In na halbo su gasa su ci.
Su baka kuɗi.
Ina mu caca. Ba ni tsoron in ci su in tashi, ba ni biyuwa bindiga garan. Haka dai, haka dai, haka dai, haka dai, haka dai. Tsam. Sai mu ɗora ga masu waƙen ɓare sannan Golobo yana waƙan nan muna ji. Ka suna yi Haka ana ta waƙe-waƙen ɓare.
Ka suna yi.
Duk marmakon kwacce maka ga da ni na san ɓarawo. In ba wanda ya san sa da ni halbi ba. Wasu ina jin ciya ane gidan yari, sata ni menene. Ni da wurin halbin daji, halbin nama shi a sanadin.
Wato kai halbin nama, ku zo wajen caca.
Ina ganin su wurin caca, sai in ga su daji ran
Su kai kaɗai ka san su ɓarayi ne in ba bayyana suka yi ba.
Ni sadda farko ai ban gane abin da ya kai su kwanci ba.
To.
Sai da baya dai da abin yayi nisa. Babu halin a ɓoye min, babu halin ɓoye. Sun kafanta mu da su ba. Ba ni ganin su gari in ce kai ai na gane ka daji, a ba ruwana. Nasu abu daban. To sai ran da ni Ni na gangaro wani daji da ake ce ma Gebe Mai Ruwa. Na yake tsakanin Runtu da Fagada.
To.
Ana wata wasa Zara. To ina zan bi ta Giwa ta zo in te Zara wurin wasa ɗin. Mutanen garin na gane su daji kuma sun gani ni. Sai ga an daɗe ga ni Zara. Kuma ni cikin kwankwamin daji na ba bisa hanya nake ba ko bisa burtali in shanu ba. Yawo nake yi. Hani kawo ni bi Bela na zaka akwai tunga kusa gare mu ana ce mata Tullaye, sai ni bi haka gare ta. Na zo ni bi tsakanin Giwa ta zo da Mayama nan wurin sai ni balle.
Duk waɗannan garuruwa ne?
Eh, na raɓi unguwar Kuriya sai ni balle Zara. Wurin caca ga sai na zo ga su na gane su. To sannan sai na fara wa 'yan caca kiɗi. Ina waƙe-waƙe na caca sai na zan in ga su suna yin ta in na zo daji muna yi. Sai in ɗora cewa caca sai ɓarayi, sai ni mai waƙa ɓarayi. Kaji da nan inda kiɗi sannu sannu sai ya komo ga ɓarayi. Sai na zan ina karatu wani wuri. Sai na ga ai ba ko waɗanga da annan ba su ɗaya a ɓarayi ba.
Wato ba masu tara dajin nan ba.
Ba su ɗaya a ɓarayi ba.
Ba su ne kaɗai ɓarayi ba. Da za ka faɗaɗa kai mana
sai ni gane a cewa ɓarawo fa ma yare ne na Bahaushe. Azalumi a ɓarawo, Allah azalumi a bai so.
To dakata Gambo. Domin mutane su tabbatar Gambun ne da kansa yake yi.
Ani ne.
A waƙen. Tunda dai ka aje ganguna. To kafin mu biyo layinka a waƙen ga yawo mai sauraro cewar Gambo ne yanda ka bayyana wa mutane sata kala.
To ai Ka san abin da yasa ba zan yi waƙa ba? Don ka san wanzan ba haiso ga jikin shi. Ni ne na zaƙe na cewa na ya tuba ya tuba. Na ce to ai tuba ta na zo zan tashe ta. Yanzu wato kaga kai in ka ce in yi waƙa. Sai na yi waƙa za a shaida ni Gambo. Ai akwai abin da cikin hiranmu akwai inda za mu kai a gane ni ne Gambo ba sai na yi waƙa.
A'a, wai ba tuban shazaƙin ba. Domin ai ka ce dan ya ƙara daraja ya bar kiɗi ko dai me?
Ai ka ka san na yi alƙawalin da cewa ko na bar kiɗa na bar waƙoƙin kowa ban barin waƙar ɓarayi.
dan ya san ceto gobe ba
Don in an yi kowa ya ta'asa zan je in gashi. Don ni ban ɗauke ta waƙa ba. Kai ka ɗauke ta waƙa.
To yi mana batun ɓarayin tunda ban ɗauke ta waƙa ba.
Eh to abin da yasa ai ka gani baka ji nake cewa na tuna kura kyaɗa zaka ba. Kyaɗa baƙin ba na mai Kano kyaɗa na kure da mamu.
Ya fi ɓarawo.
Kyaɗa kayi ɓarawo in ana ruwa. Kyaɗa kayi ɓarawo in tudu ne wata rana an tashe shi dolo. Na ce na ji Zabarma na ta zaino zaino. Na ce ban gane Zabarmanci ba sannan. Na ce sai ga Hillani na haɗin gujjo ba jin Hillanci nake ba. Sai ga Yaraba 'yan Iloro ɓalle shi buruku za ce ba jin Yarabanci nake ba. Ni ji Nufa na Ebeci ban jin Nuhanci sannan. Na ce sai ga Hausa irin mu ihun ta ɓarawo na ce an yi ɓanna wancan ba kai zaki ba. To ai kaga nan da jan haka an san dai ni dai.
Eh, da jin haka ɗin an san
Kuma da jan haka kaga wannan na nuna mutanen duniya fa cewa ɓarawo fa ba shi a ɓarawo ba, Allah ba ɓarawo ba. Azalumi a ɓarawo don kowa ga wanda ya kire shi mu muna cewa ɓarawo Hillani na haɗin gujjo. Kaga ya san yare na namu na Hausa su kuma yare na nasu. Nufa na haɗin Ebeci kaji Nuhanci ne.
Nufanci ne.
To don haka cewa ɓarawo ka bar duk batun ɓarawo. Mu yi batun azzalumi.
To ya aka yi to ka kasa mana azzalumai ko kuma ce zalunci kashi kashi haka ke faɗa. Ka ce akwai inda ka ce Messi ya rega igiya te. Ya ce nan hakan gari ya yi kunji. Ko?
To abin da ya sa shi Messi, shi injiniya. Gwamnati ta amince mai. An ba ɗan kwangila kwangila. Ɗan kwangila ya amince ma Messi. Ko ba kowa an ba shi amana Allah ba?
Ko an ba shi.
To ita gwamnati amana da ta ba injiniya sai ya tai bai ga abin da zai cewa ba. Duk abin da zai faɗi sun haɗa baki da ɗan kwangila. Abin da daidai ya zaka ya kawo ma gwamnati ga abin da ake ciki. Shi ya sana da ni ga an yi wannan sai na rera wannan ga waƙa. Don gwamnati ta san shin waɗanga da ta kasa duba aiki.
To dai da mana wannan ga waƙa mace.
A'a, ya za ni waƙa na kuma tuba na bari?
A'a, ai ba ganga.
Ai duk ganga ce.
A'a, ba ganga ba ce. Ka gane? Ba ganga ba ce domin ka ce ma in kana batun gauro kiɗi kakan isha malami Na karatu ka ce rataye mai kula.
na karatu. Ƙur'anin shi bai taso ba don akwai zaluncin da don ko tashi yana matashi wanda ya ɗebe karen dawa malamai sun ce za a hukunci a zara da kowa bai gani ba ganin duk duniya ga 'yan Allah haɗa mu gaba ɗai Ya ce ba ya son yi mana wani rugun hisabi. Ga gaba ganan ta karen gamba wanga da kamar irin wadda aka alƙalami da ita. Ya ce mu halicce ta don mu yi aljanna. Akwai ɗan aljanna ran nan?
Babu.
To ya malam zai rena shi ya ɗebe shi, ya yi karen, ya yi alƙalami ne, ya rubutu ne, ya aje inda a wata ta yi, kuma ya dawo ya ce maka kai yana zara ka ɗauka. Suna na ce su gyara nan su yi istinjihari.
To ai na ji. Ni ina so ne kaɗan mi karatun baya. A waƙe, tun da dai ba kiɗa. Domin shi ma mai sauraro mu ɗan ɗebe masa kewar Gambo ne.
Ai mai saurare da duk ya ji sai ce, to an ce Gambo ya tuba, ga can gidan rediyo yana waƙa.
A'a, ai ba waƙar kake ba. Inda misalin a ce waƙa ce, ba karatun baya ba ne.
To Ai muna kai inda sai na yi waƙa.
da yanzu in ce.
Don kaga in mun kai wurin banza ta koro shi alƙali ɗarmin barayi. Ai nan sai na gaya ma duniya.
To a ce kai wannan waƙa goron kiɗi ce.
Bai bar kowa To yanzu ba ka gani ba?
Bai bar kowa.
Da in nace duk wani mai aiki na gwamnati wanda ka cin hanci da kunci, ka ga na raba. Amma shi mai jin waƙa sai ya ji an ce duk mai aiki na gwamnati. Kaga sannan ma'aikacin gwamnati ko In ce duk wani mai aiki na gwamnati wanda ka cin hanci da kunci, ya ce ba sata yake ba.
Wanda ke cin hanci. Menene da kunci?
Ya, yanzu ba kamar yanzu masu aikin gwamnati. Kamar yanzu ciyama. Ai kaga lahin da ciyama duk kai. Ko da yake kai ma'aikacin gwamnati ne. Kuma ina ganin wanda ni dogaro da Allah, da wuya ka daure kai dogaro haka nan.
In ba tsoro ba ne, rera mu mana.
Ito, ni dogaro da ni da Allah. Na san tun ran da Allah halicce ni, da zuwa gidan yari, da zuwa gidana, da komai, da arzikina, da rashin arzikina, da rashin lahiyata, da lahiyata, da cina, da yunwata, duk dai abin da zai faru gare ni. Na san Allah ya halicce ni da abina. In sun ka faru garan ban kuka da kowa, ban ƙara ma kowa, kuma ba ni fargaba wai in fasa don kowa.
To kai ka san wannan akan ka
Amma akwai abin da yake ga ɗan adam. Abin da yasa nake kare ka ga wata hira. Akwai inda Ubangiji Allah ya nuna manzo ne ya ƙaura. To saboda wannan ƙaura da ya yi, shi yasa in mun ka taso ka so mu wata magana in ce mu ƙaurace mata don gudun wahala. Amma in ba don gudun wahala ba, kamar wannan interview din da ka kira mu, to a lalle in mun ka rugu aljihun ku, ku masu aikin gwamnati, to har gwamnatin ma ita kanta na san sai ranta ya ɓaci. To ni na san ba ta iya komi, ba ta komi, kuma in akwai har wani abin da za ta yi da mu in mun yi wannan hira din. To yau ne Allah ya kawo adadin za ta yin, adadin ya taho, rashin yin hira ga bai samu wuce wannan adadin, yin ta bai samu haram adadin da bai taho ba. Kaji, ba ina yin hira ina shakka ba ne, waƙa abba na so in yi tunda na yi alƙawari. Ina da alƙawari fa da waƙa ɓarayi. Ban barin ta don ban ɗauke ta waƙa ba.
Yawwa. Ka ce kuma sai ran yaushe, sai mutuwa.
To ina nazarin lahuhukan da gwamnati ka yi tun mulkin Obasanjo har yanzu. A ba zan ta yi ai in ba mutuwa ni ba wannan abin ba zan barin shi kunshe ba sai na bayyana shi.
To bayyana mana.
A'a, ba ko yanzu ba, sai duk sun gama. Ai Allah ya ce koyo da yake so sai ya gwada bai so. Kaga ba ni ne faɗi haka nan ba, ba kakana ba kakan kakana ba.
Gambo, kai ka ce kai ɗan limamin Jega ne.
A'a. Wanda Umaru bai sani ba, ni dai na san ɗan limami nake. Don yanzu in kana biɗa gidan uwata wadda ta haihe ni, in ka zo Laga, yanzu Laga tana nan wajen Ambursa, wajen Janzomo cikin gabas ga Birnin Kebbi. Ta zan yamma ga Gwandu kenan ko tana sabe ga Gwandu. Sha Allahu in za ka tambaya inda dangin uwata suke nan, tambayi gidan limamin masallacin Juma'a, ƙanin uwata ka ba da sallah. Yanzu kaga ina zuwa, kaga da wannan dama an ka ce min ɗan liman, an yi daidai.
To,
In ka zo can garin mu, ƙauyen mu, ina ganin nan unguwan mu, nan gidajen mu, bakin garkan mu, tunda iyaye sun wuce yanzu nan limamai suke. Kaga ce min ɗan liman yana yiwa an ɗan faɗi daidai.
Sa'ad da kake da ƙuruciya, kake da hauka, ko kuma ce kake da wauta, ba ka tsoro. Ka ce ba ka sati biyu baka iska shari'a ba.
Eh, ko ai wannan saboda gudun shari'at. Akwai yara, kuma ya zanni na taho jin daɗi na, ko na taho ganin wani marashi lahiya. Na zaka mun samu jiwa, ni na zaka ta in diba shi ya ƙawata. Kuma ina iske ka kana so na ina son ka. Mi har hirar da aka cewa mi yasa kasa. To wani ba a fara ce min mi yasa nace. Don an san ni na nace ina kuma iya cewa. Amma kai ana cewa wai mi da kasa aka yi. To mi da kasa aka yi nan naka gudu war duk ka tsokano ni mu yi ba zan yi ba.
Ni ban gudun a ce mi da ni ce.
A'a, ni abin da na fahimta, ka ce baka tsoro.
Eh.
Amma ni abin da nake hange, anya ma kuwa ba wasu abubuwa ne ba suka taso ka ji tsoro ka daina yin waƙar ba?
A'a.
Misali.
Ban dai taɓa yin ta ban samu kuɗi ba. Inda ina jin tsoro sadda aka kama ni da na barta.
An taɓa kama ka?
Inda ina jin tsoro da aka fara halbe barayi da na barta. Inda ina jin tsoro da ake cewa ga Ali Kwara, ga Ali Kwara, da na bari. Ko da ya zam Ali Kwara baran da yake kamu ba su ne kawai kiɗi ba.
Su aka kiwa?
Saboda lokacin da akwai ɓarai sannan ne kiɗi na. Da ni ga ɓarai sun ƙare sai ni ba kiɗi.
Kana nufin yanzu babu ɓarayi?
Abin sata akwai, yanzu babu ɓarai. Da wanda aka wa sata ne yanzu, da wanda ka sata yanzu, duk kowa tashi manufa daban. Don Allah ya yi alkawari da zatin shi, komi an ka fara da zalunci, to da zalunci zai ƙare.
Shin gaskiya ne Gambu, lokacin da ka faro kiɗa, ka ce baka kiɗa garkar talaka, kuma baka garkar, ai baka kiɗan Allah raya?
Ba Allah raya nake ba, kuma ba ni kiɗi garkar talaka.
Daga barayi sai barayi.
Eh, to yanzu kamar wadda duniya take yanzu, yau in an ka ce ga babban mai kuɗi garin ga ya haihu, mallami nawa ka zuwa? Ka san iyakan mallaman?
A'a.
A yi ta salati, a yi ta salati. In yanzu wakili ya sai dai mallamin shi ya so. In an ka toha aji uku a ce an wace an gama. To balle ni makiɗi mi ke garkar talaka kawai, tun daga duk da ba su bai Allah ba su yi garkar talaka.
Yanzu kafin A'a.
Ka san wanda a talaka? Eh?
A'a.
Ai ba wakili wanda bai da komi a talaka ba.
To waye talaka?
Wanda ya ƙi bauta ma kan shi, don Ubangiji Allah baka ƙi bauta mai. Tunda da cinka da shanka da shi ɗaka da suturarka don Allah adadu shi kai. Yanzu haka yan an ka baka kawa kanka iska, ka san mai isakka? To aka bauta ma Allah, Allah dai shi na bauta ma. Wanda ya yi zamani ne bai addini, shina ta wahala bauta ma ciki ne. Bai yi arziki nan duniya ba. Ya zo lahira bai samu aljanna ba, kashi talaka.
To ai Gambu, a waƙar ka an yi da ka tuba. Gyatumarka tayi tayi.
Eh, kowa ya yi.
Har take cewa duk mai riƙe
kura ko wani Baya gudun zahin haƙura.
kura ko wane ne. Take maka wannan gargaɗin, kace tun baka gane ba.
Ai shi yasa na yanzu kake son ka kama kura ina raba ka da ita. Ni ba na shakka ta.
Ni ma ba shakka ta nake ba.
Kana ji?
Eh.
Sadda nake ce mata ta dai ji ina. Ba wa da Allah bai iya. Su te su dangana mai rewa da Allah ya aje shi ba hurci iyaka ta yake ba. Kaji na ce ba ni ba, duk da ana yanke ni gobe, duk da ana halbe ni gobe, ba ni barin waƙa mugun kiɗin ga, don ba tuba nake ba. Sai in mutuwa ta ɗauki rana, sai in kuma Allah ya hukunta. Kaga da ban yanke ƙauna ba, Allah ya hukunta na bari.
Allah ya hukunta ka.
Gandare na bari.
To ai yasa ka ji na ce Gambu eh, ko ba haka ba? Mun yadda ka daina waƙa ta barayi. Amma ka ce kai a rayuwarka ta duniya wace irin sata ce take maka ban takaici?
Eh to, sata mai ban takaici, na bayyana ɗan sanda, amma ai ba shi ɗaya bane. Kowa aka ba amana. Duk in kaji an ce na ce in ana magana sata ina nan. Alƙali akan takarda. Ce in ban da batun banza da yohi, yoshi wanda ka cin hanci da kwance ka ce ba sata hake ba. Na koma na ce banza ta kori yohi. Alƙali ɗan min barayi. Ba haka ba? To yanzu ka san fassara ma ma'anar wannan abu.
To fassara
Sai na ce duk mai fassara aya lahiya lau yanke hukunci ɓangare ɗaya. Ce tabbata ta ke sani ne ga mosu da Allah kai cikin shi. Ce alƙalai na ga tausan ku, na tuna kwana lahirar ku. Ba aisha sauƙi za ku yi ba, an ba ɗauki amana an miƙa maka kwashe gara ɓasa ka kwanta, ba haka Allah ya faɗi ba, ta zo mu kana gane kurenka. Don babu mai zuwa alƙalanci ba rantsar da shi da Ƙur'ani ba.
Wannan gaskiya ne.
To ka zo kai alƙali mai rawani an rantsar da kai da Ƙur'ani. Ka zo wurin shari'a ka aje Ƙur'ani ka ɗauko wani shan kwance tushe yake, ka san bai boko ba ko kwance tushe.
A kai ka zauna da su ne, ci gaba ne, muna jin ka. Constitution.
Eh to.
Tsarin mulki.
To ka zo ka ɗauke shi, kaga wannan Allah kuwa ce da wanda ya hukunci ba da aya ba, da wanda ya ce ai da sai musu azaba.
To ai wannan wa'azi kai ke da, dan me zaka kira mutum barawo a nan gurin?
A'a, an yi zalunci, kai ni abin duk zalunci sata da aje shi.
Au, to in ko haka ne, ka ce in ana maganan masu laifi, 'yan asibiti ma na da laifi.
Ƙarya ne.
Oho.
Yanzu kana ganin ina ji ba yi min ba. Ana jin ya kilinin mutum ya mutu a ce a biya kuɗin magani. To an yi maganin kuɗin mina za a ba da.
A ai an yi maganin, Allah ne ya karɓi bawan.
To tun da Allah ya karɓi bawan nan, tun da ba warkewa buƙata ba ta biya ba, in ba a son wata lalura ta shiga lahira. Ce abin garkun ka to da shi ko ne buƙata Allah bai biya ba, ga kuɗin ku.
Ni ina ganin al'amuran nan sai dai hisabi can Allah ya raba su, don ba ni iya gane tunda ba malami nake ba.
To ai kai Gambo, kamar yadda ka nuna, bulalar taka kai dukan kowa take, amma na ga kai ta tsallake ka.
In jiwa baka yana ce duk mai kama masu laihi in ya wuce Gambo ya banna ba. Ni su ahi Allah duk da masallaci ne hito wurin sallah. Garin nake yi Allah ya sa, roƙon Allah nake Allah ya sa wurin sallah gaban ya da shi ba. Ni gan nake sa da cikin laihi ne.
Yo ai ni na ɗauka cewar duk inda ake laifi Gambo shine a gaba.
Ai ni aliman.
Ba kai kake liman ba.
Saboda ban iya gane wanda hisabi na yake ba. Abinda duk kaga dan adam na yi yau duka nan wurin ga yanzu a to a ji interview din ga muka a to a kama mu. Raina bai ɓaci in ka ga na yi shiru na rasa abinda kai min daɗi. Ko na kwanci aban da lahiya na tuna a zan iske hisabi na.
To ai ka a can waƙar ka akwai inda kake cewa zaka je ka iske ta gaba.
In ko iske ta ga sassa a araba to Allah ce ka a yanke kamna, shi yasa in ce Allah sa mu iske ga sassa.
To in ko haka ne ka yarda cewar Allah ya ce kar a yanke ƙauna. Dan me zaka bar kiɗa?
A'a, saboda abin da sani bar kiɗa. Na ga dai duk wanda ake mana kissa an fara tarbo da kiɗa manzo Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da aminci. Da zai shiga Madina an ce malamai sun ce da yan mandiri sun ka tarbai. Bai ce su bari ba. Bai ce a kore su ba. Bai ratsa cikin su ba. Ya gewaya su ya wuce. Da ya zo ya zauna bai ce a kiro su ba. Bai ce a faɗa musu kan su koma ba. Bai ce a gwada mai inda suke akwai daɗi hite ba. Saboda haka ina gudun ka in zan waɗanda cikin waɗanda zai gewayewa. Shi yasa ni bari.
To ai shi ma ba
Duk abin da Ubangiji Allah ka so manzo bai gudu.
To amma ka yarda da kaddara.
Eh?
Ka yarda da kaddara a waƙar ka.
Eh.
Tunda ka ce kai makaɗin yan kaddara ne.
Eh, to ai kaddarori ne kuma Allah ina ganin ya raba ni su.
To a'a. To shikenan me yasa a da
ban taba ni makaɗin yan kaddara nake, ban taba shakka kaddara ba sai dai in Allah ya tsare.
Da ka ta gamu.
Zai tsare.
Da ka ta gamu.
Eh.
Ka ce da ka so ka tuba.
Eh.
Tafiyar ka Makka.
Eh.
Tun ga Jidda.
Eh.
Ka fara ganin kana aran gama da barayi.
Ana ta sata ba.
Har ka tafi Madina.
To sai na ga can ƙasa mai tsarki.
Eh.
Can inda aka tsammanin musulmin Allah ɗaya zai zo.
Eh.
In ba dai waɗanda an halitta can ba. To na ga da nan mun tai da baƙar fatan mu na ga fara fata can ya musu sata.
Ta zaka can ma dai da mutanen naka.
Kana ji sai to ashe nan gida nake baba dole ina ganin bako nake.
Sai ka ce baka tuba.
Sun ce to lalle kaga ko na tuba nan.
Ka yi ɓanna.
Na ce bari in koma gida can in ce mutanen mu dai na ga ana sata maka. In kuma na dawo gida ina tuba in ba kiɗan nan nake ba ni iya faɗin wanda na gano. Sai na saka ni koma kiɗi na faɗi wanda na gano.
Yo ai ni ina so ne ba kiɗin Gambo ka ɗan gwada min in san cewar haka ka faɗa.
Kamar waƙa wai?
Eh, yanda ake ka tuba.
Waƙa mun yi ban kwana da ita.
A'a ba mun yi ba. A'a yanzu ba muka fi mu shigo nan. Ka ɗan taɓa min ɗan kaɗan.
Eh can ko yanzu ai ina kai inda zan yi.
To shikenan.
Eh, in ka taɓo inda zan yi.
To yanzu ta Bari mu tafi inda zake so ka yi din.
Kai baka taɓo inda zan yi. In ka taɓa inda zane zan yi ta.
Wai yaya takaddamar ka a gaban mai martaba sarkin Gwandu?
A'a ba mai martaba sarkin Gwandu ba.
Eh.
Sada dai an kai shari'a musulunci ko?
Yawwa to tun da aka yi shari'ar musulunci.
To ai shari'a musulunci.
Eh.
Ai ba shari'a ake ba karanci Qur'ani ba kai?
A almajiri ne ni har yanzu.
To a lokacin abubuwan da na gani. An ce aka ce mata ba su talla. A ta a kamo makiɗa. A ta a kama karuwai. A ta a watsar da yan giya. A yi menene menene. To duk dai dokokin ga an ka kafa su.
An tara manyan mutane.
Ana ta tayi sai ni koma wurin Qur'ani. To ka san abin da ka bar shi kana ta kiɗi. Na dai birgima na birgima dai ban dai gane komi ba. Na koma wurin malama wasu ina tambaya. Sun ce Ubangiji Allah ko bai ce ka a yi mana hukuncin da babu aya ba. Sannan malami ya ce eh duk hukunci an kai babu aya to an dai ne. Amma hukunci an hida son a yi shi da aya. Sun ce to gaskiya ne. Rannan an ɗau kayan kiɗa ina son in tambaya don na duba shin wai mu makaɗa tun daga da manzo ya zaga bai ce kuma komi a hukunta mu ba. Don na ga da wani ya zo ya ce ya yi zina a kau da kai ya yi aka malamai sun ka ce ya dawo ya ce mai ce ba kai ba, ya ce a'a ya yi zina, ya kau da kai, ya kuma duba ya ce ce ba kai ba, ya ce a'a ya yi zina, yana son a hukunta shi don gudun gamuwa ta yi da Allah, sai ce to a taya shi. To ban shi abin da ya ce maka ba shi wannan kaji na ji wannan aya. Eh? To sai mi ake yi mi ake yi ni karan nan da daɗin kiɗi na ɗauke ni sun ce a buga min tambura.
To.
Ka buga min tambura.
Eh.
In ce sarki, sauran tambaya ɗaya. Shari'ar musulunci an azata, an kafa doka ba ni nana. An ce mata ba su talla, to Allah ya ce ba a yin zina. Amma wace aya ta sabka ta ce mata ba su talla? In ce sarki, da ku da maluman ƙasa ga Allah ya ce kwai doka, ba Ƙur'ani ya kwasa ba, ba ga hadisi ya faɗi ba, duk wadda ta dace ga taro ta zama zalunci ga taro. Na ce sannan sauran tambaya ta. Na san aya masu yin zina kwaye a shehe ba abu laifi. Na kuma san aya barayi kwa ɗauko kayan mutane a yanke hannu ba abu laifi. Na kuma san ayan mashaya kwa ɗebi marisa ya yi mun kasa a nemi shi bulala 80. Na san aya kwa kashe wani. In ganganci na da gangan shi rankon gaya aka yi mai, in ku ya zan kaddara ta a nemi shi diya kai damu. Kun ce ba a kiɗi, wai ba a wasa, na taɓa tamburan kiɗi na in an ka mini. Ni wace ayata ta sabka da nawa hukunci ban sani ba, shi ɗaya a sautan bayata. Babu aya.
To, kake tambayar alƙalin?
Su kai gaba ɗaya ne ko yanzu ai na koma tambaya na.
Babu ayar.
To in akwai wani malami wanda ya san wada hukuncin mu yake ya zo ya gaya.
Babu ayar amma ka tuba da kiɗi.
Eh, abin da yasa na tuba koyi da manzo. Ai kaga mallam ma an wuce koyi da manzo. Shi manzo an ce an yi zina ya kau da kai. Su kuma sun naɗa yan hisba su biɗo masu zina. An ce ya iske ana kiɗi ya zaga. Su kuma sun naɗa kwai kiɗi a kamo. An yi koyi da manzo kenan?
A'a, ba ai ba.
A'a, ina fa tambayan ka. Shin da manzo an kai koyi ko da wa?
Ya a'a, masu aikata ai zaka tambaya, ni ba ni ba.
Ah, to kai mi da ka tambaya?
Eh, ni a gona ba ai koyi ba.
Eh?
Ba ai koyi ba.
Ai ko su sun san ba su yi koyi da manzo ba. Kaga shari'a ta tai ko ina? Allah bai ce a mai zina tara ba. An kamo shi an yi mai tara. To ni ga gani na ka tai hana sabo ka zalunci.
To amma wannan waƙar
Akwai inda Allah ya ce a mai zina tara?
A'a, amma wannan waƙar ba ka ganin za a ce a'a Gambo ya ɗaure wa masu laifi.
A'a. Na ce malamai su gyara shari'a musulunci ba ka san abin da ya sa ta ƙi ci gaba.
A'a.
Ashe?
To ai da na sani, ai da na ce na sana.
Har in koma ni maimaita an ce shari'ar musulunci an azata amma ta ƙi ci gaba, to malamai na tare ta suna hana ta ci gaba. Ba masu marisa na hana ba, ba karuwai na hana ba, ba mai ganga ya hana ba. Malamai su sun kararraba kowa ba habin wani. In masu izala za su ja gaba, masu ɗarika ba su bin su, yan shi'a ba su yarda, malaman zaure ba su yarda. Na ce in kuma an ce yan shi'a za su ja gaba, masu ɗarika ba su bin su, masu izala ba su bin su, malaman zaure ba su bin su. In malaman zaure aka ce za su ja gaba, duk wannan kuma na an ka gade nan na zauren an ka gade. Don ilimin zaure ya hito, to kuma zaure za ya tabbata alhaji ko bai hana ba. To kashi abin da ya hana shari'a, kowa bai yarda da wani ba.
Wato dai da kowa zai yarda da kowa, malamai su haɗa kansu.
in Su haɗa kansu.
To da shari'a.
Kamar nan cikin gida, uwa in ta azama ɗiyarta talla ta ga kuɗin da sun ka hau sama. Ko ta ga ta hau ciniki da ta ce ina ki samu abinci ki ci. Ko uba ya zan ana batu da ɗiya ta yi, shi zo shi kai ƙara da kai ne ya ce wannan mai batu da ɗiyata ban ga, wannan mai batu da ɗiyata ban ga, wannan mai batu da ɗiyata ban ga, wannan mai batu da ɗiyata.